أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ‘Yan uwa masu sauraro da waɗanda suke kallon mu, mune muku sallama a wannan lokaci mai albarka. Duk da dai lokaci ne kun ga muna kan hanya ta tafiya, amma dai wani ɗan saƙo ne nake so na ɗan isar ga shugaba kuma babban malami, Malam Sunusi na biyu, ko na ce Halifa Sunusi na biyu, akan wata magana yanzu da na ci karo da ita akan bayani akan Salatul Fati, wanda insha Allahu nake so na ɗan nuna masa wani abu don wala Allah zai faɗaka, zai gane, ya gane abin da inda ake daga a wajen. Wato farko dai yan uwa, duk waɗannan abubuwan abin da muke yi, muna ƙoƙarin mu nusantar da al'umma, mu nuna musu hanyar da take mafi daidai, waɗanda kuma suka yi kuskure su ma dai a wa'azantar da su a kan babin cewa wa zakir fa inna zikira tanfa'ul mu'minin. Idan muka lura, insha Allahu za mu sanya dan mutane su ji abin da ya faɗa, sai kuma mu dinga bin abin a hankali don mu ba da amsa. Wala Allah wannan zai bayu ya zamana an fahimci inda muke so mu tura saƙon. Allah ya sa mu dace. Na bismillah, ina ganin sa. Yan uwa mu yi haƙuri, insha Allah yanzu za a sa saƙon. Insha Allah yanzu za ku saurara ku ji wannan saƙon. Dan takaitaccen saƙo ne. Duk dai da yake muna kan hanya. Na.
Ya zo ya ce maka ai Salatul Fatih biɗa ne. Ai kuna ji na faɗa ku? Sai ce manzon Allah cewa yayi ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin sallam. Sai na ka samu Salatul Fatih. To kaga wanda kawai shi Salatul Fatih ya karanta, bai ci mai Salatul Fatih ba, ko bai san ma'anarta ba, sai kaga ya fara zama a rikirkici. Kamar ya kuma wannan hadisin, a ɗauki wannan hadisin Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad. Ya ke Salatul Fatih Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ko gashi na cikin hadisi ko? To sai kuma Muhammad ɗin nan sai aka siffanta shi, shi Muhammad din ba wani ba shehi aka kawo ba, ba wani aka ba, shi manzan Allah din Muhammad aka shi ne al-Fatihu lima ughliqa wal khatimu lima sabaqa nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratil mustaqim. A cikin wannan wanne ne ba siffar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Kuma aka ce wa ala alihi, shi a cikin hadisi ko? Haka a cikin kuma a sarki akan alayensa duk wannan dai Allah sallallahu Muhammad wa ala ali Muhammad din shine salatul fatihi. Iyakaci kawai an siffanta shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam siffofi kyawawa, kuma aka ce ala ali, aka ce haqqa qadrihi, aka bashi masa salatin nan yadda alƙadarinsa ya cancanta, wa miqdari lazim, da girmansa, da miqdarinsa mai girma.
To, an tsaya nan wajen.
To in ka san
Yan to mu koma dai mu daɗa ciko.
Ya zo ya ce maka ai Salatul Fatih biɗa ne. Ai kuna ji na faɗa ku? Sai ce manzon Allah cewa yayi ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin sallam. Sai na ka samu Salatul Fatih.
To kaga wanda kawai shi salatul fati ya karanta, bai ci mai salatul fati ba, ko bai san ma'anarta ba, sai kaga ya fara zama a rikirkici. Kamar ya kuma wannan hadisin, a ɗauki wannan hadisin Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad. Ya ke salatul fati Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ko gashi na cikin hadisi ko?
To dan gaban nan wajen.
To sai kuma Muhammad ɗin nan.
Salamu alaikum yan uwa. Wato abin da nake so na fara nunawa bisa ga dukkanin girmamawa ga shi Sarki Sunusi, ko kuma na ce tsohon sarki, kada na kuskure dan tunda yanzu ba sarki ba ne. To abin da nake so na nuna masa, shi shugaban ɗariƙar Tijjaniya, wato illa ta farko da muke hangewa al'umma a kanta, shi yanzu ya faɗa kanta. Illa shi ne, shi yanzu salatin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar ya kasa kawo shi. Dan salatin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar a dukkanin ruwayoyin babu lafazin sayyidina. Amma kaga shi sarki sai ya sa Allahumma salli ala sayyidina, yana so ya ce ga na manzon Allah wanda ya zo a hadisi, to sannan kuma sai yake alakanta shi, yana so ya haɗa shi da salatul fati. To kaga abin da dama ake so kullum, abin da bid'a take cutar da al'umma shine abu na farko shine ta mantar da kai asali. Ta mantar da kai asali, me asali? Shine asalin wanda manzon Allah ya koyar. Ka shiga ruɗani, ka kasa bambance lafuzan da manzon Allah ya amfani da su da kuma lafuzan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya amfani da su da kuma lafuzan da na bid'ar ya zo. Kaga yanzu a nan wajen abin da ya rikice masa, idan muka lura za mu ji a bayanansa yana ta maimaita na manzon Allah Allahumma salli ala sayyidina. Wannan ma yana cewa Allahumma salli ala sayyidina. Wannan ita ce illa ta farko kafin mu je illa ta gaba. To wannan illa ya kamata ƴan uwa mu ja layi a kanta. Gashi ba mu je ko ina ba, kafin mu gaya masa illar shi ma ya fada cikinta, ya kasa bambance ruwaya ingantacciya wacce ta zo daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda duk ruwayoyin sun kai wajen ruwayoyi guda shida, wato ruwayoyin babu lafazin sayyidina a ciki. To amma shi yanzu diya yana ta sa musu lafazin sayyidina. Mu ci gaba.
Sai aka siffanta shi, shi Muhammad ba wani ba shehi aka kawo ba, ba wani aka ba, shi manzan Allah ɗin Muhammad aka shi ne al-fatihu lima ughliqa wal khatimu lima sabaqa nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratil mustaqim. A cikin wannan wanne ne ba siffar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam?
To a nan wajen yan uwa, idan muka ji abin da ya faɗa, dukkanin waɗannan abubuwan da ka jawo duk siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh, duk siffa ce ta manzon Allah kamar yadda kuka faɗa. Amma babban abin da muke so mutane su fahimta, wannan salati na salatul fati, inda a ce da aka kawo shi ba a yi wa Allah ƙarya ba, ba a yi wa manzon Allah ƙarya ba, kawai an zo an yi salati don a dinga yi kamar yadda wasu daga cikin 'yan uwa da yawa sukan yi salati. To amma babu matsala wannan. Amma matsalar yadda wannan salati na salatul fati yake, na farko idan aka gaya maka ta inda ya samu, an ce a cikin Jawahirul Ma'ani wannan salatin ya zo daga Allah, ya aiko mala'ika ya kawo wa Muhammadu Bakari. Kaga wannan shine abin da suka faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani. Idan ka tafi wani wajen, in wani yana so ya kare sai ya ce a'a, manzon Allah ne ya bawa Shehu Tijjani. Haka wani zaka ji ya faɗa. Wani ma idan ya zo, wanda na ji babban shehinsa yana faɗa, yana cewa a'a, shi wannan salatul fati ɗin nan Asalinsa na Sayyidina Ali ne. Asalinsa na Sayyidina Ali ne. Sayyidina Ali shine ya fara yin sa. Shi Sayyidul Bakari taƙaice shi yayi, ma'ana ikhtisarin sa yayi. Akwai wani salati na Sayyidina Ali wanda Allahumma ya dahiyal madhuwati. To wannan salatin na Sayyidina Ali sai suka ce asalinsa wato salatul fati shine asalinsa. Shi Muhammadu Bakari da ya zo, da ya kalli na Sayyidina Ali sai ya taƙaice shi, sai ya zo da salatul fati. To kaga yanda zaka san abin nan an kasa tantance abin da yake na gaskiya. Duk wannan wato gefe ne na dukan gefe. Abin da ya sa idan ka ce an taƙaice abu, to a ka'idar ikhtisar wallahi ba za ka taba ɗaukan salatin Sayyidina Ali ka ce wai ikhtisar ɗinsa aka yi ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Abin da ya sa ka'ida ta ikhtisar, wato duk alfaz ɗin da suka zo a cikin wanda yake asali ya kamata ya zo a cikin wanda aka taƙaice, ya kamata ya zo a cikin wanda aka taƙaice. To idan ka koma salatul fati, yanda aka san ba wani ikhtisar, za ka samu akwai alfaz ɗin da kwata-kwata ma ba su zo a cikin wancan na Sayyidina Ali ba. Misali, kalmar haƙƙa ƙadirihi, haƙƙa ƙadirihi, kalmar haƙƙa ƙadirihi ɗin nan ba ta zo a na Sayyidina Ali ba. Kuma kusan wannan salati na salatul fati, babban abin da wasu malamansu suke ganin cewa ya mafi na manzon Allah, wannan kalmar ta haƙƙa ƙadirihi ɗin nan. To kaga wannan kalmar ta haƙƙa ƙadirihi, wacce ita ce lubbu, ita ce umda ta salatul fati, to babu ita kuma a na Sayyidina Ali. To kaga ya za ka ce iktisar ɗinsa aka yi? Akwai kuma sauran lafuza wanda babu su ma a cikin na Sayyidina Ali. Dan idan ka ɗauki na Sayyidina Ali, za ga kalimat ne guda uku, waɗanda guda uku ne ko biyu suka zo a na Sayyidina Ali. Sannan kawai sai aka ce wai taƙaice shi akai. Kuma a ka'ida idan za a yi ikhtisar, wanda yake asali ɗin in za ka yi akan wanda za ka yi ikhtisar gare shi, dole sai ka ɗauko lafuzan da suke na asali waɗanda suke muhimmai, sannan za ka samu ikhtisar zai shiga. To kaga wannan kenan. Idan muka koma za mu ga falalolin da ake ba wa salatul fati, ya shugaban Tijjaniya, falalolin hankali ne ba zai ɗauka ba. Falalolin Allah bai saukar da su ba. Falalolin Alƙur'ani bai saukar da su ba. Za ka dinga jin falaloli, za a gaya maka a ce salatul fati ɗin nan in ka karanta ta so ɗaya tana daidai da karanta Alƙur'ani so shida ko so 6,000, kamar yadda suka faɗa. Kaga wannan falala ce aka bata. Ita kwa falala tana buƙatar nassi ingantacce wanda ya zo daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala, ya zo daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko kuma ka ji an ce wanda ya karanta ta sau ɗaya bai shiga aljanna ba, to ya cakumu wanda ya zo da salatul fati, falyaqbid sahibaha inda Allah, ya cakume shi a wajen Allah. Kaga wannan falala ce wacce take ma anzalallahu biha min sultan. Kuma da waɗannan falalar fa ya zamana da yawa daga cikin mabiyan suka manta da salatin annabi, wanda gashi na nuna muku illa ta farko wacce muke gujewa al'umma. Wannan falalar fa ita ta ɗauke da yawa daga cikinsu sun manta da ainihin ma lafuzan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da salati da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da salati wanda ya umarci sahabbai suke yi lokacin da aka saukar da inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. To wannan salatin da manzon Allah ya koyar, yanzu gashi dai mun ji shi kansa Sarki Sunusi Ya kasa kawo lafazin bidab yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar. Wannan shine illa ta farko. Illa ta biyu shine za a manta da sunna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar, saboda zuwan falalolin da Allah bai saukar da su ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai zo da waɗannan falalolin ba, sannan an liƙa aka sanya wa ita wannan salati na salatul fati.
Kuma aka ce wa ala alihi, shi a cikin hadisin ku haka a cikin kuma salati akan alayensa, duk wannan dai Allahumma salli Muhammad wa ala ali Muhammad din shine salatul fatihi. Iyakaci kawai an siffanta shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam siffofi kyawawa, kuma aka ce ala ali, aka ce haqqa qadrihi, aka bashi masa salatin nan yadda alƙadarinsa ya cancanta, wa miqdari lazim, da girmansa, da miqdarinsa mai girma. To in ka san alaƙar salatin nan da hadisin nan, wani mutum ya ga dama ya ce maka bidi'a sau dubu ne, kallon sa kawai za ka yi. Zalika wa bai wannan ilimin sa ne. Ya fice da ilimin sa kai kenan. Amma kai ka san salatin manzo Allah kake kuma bid'a.
Wato a nan wajen inda illar take, ba wai a ce maka bid'a sau dubu ba wai shine illa ko kuma abu na a'a. Abubuwan da kake kudircewa ga salatul fati, dan abin da aka faɗa cewa wannan salatul fati din idan baka kudirce da falalar da take da shi ba, to ba za ka samu wannan ladan da ake faɗa na salatul fati ba. Haka kuka faɗa. Wato farko kenan kun lazumta wa mabiyanku cewa lallai su kudirce da falala ta salatul fati. An lazumta musu lallai su kudirce da wannan falalar. In ma baka kudirce ba, to waccan falalar da ake faɗa cewa kana daidai da wanda ya karanta alkur'ani so 6,000, kana daidai da kaza, za ka shiga aljanna, za ka yi kaza, duk wannan falalar, to in baka kudirce da falalar da aka faɗa ba, kaga kenan an faɗi wata falala wanda so ake sai ka yadda ma da ita, wanda yadda da ita illa ne ga addinin musulunci. Abin da Allah bai saukar ba ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai zo da shi ba, kuma a lazimta maka lalle ka yadda da wannan abu. Kuma in dai ka yadda da ita, to wallahi dole ka kudirce cewa ta fi salatin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar. Saboda haka a taƙaice dai zaka iya cewa wato ita wannan salatul fati din sai ka yadda ta fi kowane zikiri, ta fi kowane salati wanda ya zo, har wanda ya zo daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka yadda sannan zaka samu wannan falalar. To shine abin da ake gujewa al'umma kenan. Ba wai maganar bid'a ce ko ba bid'a, a'a, duk ba wannan ne mahallin niza din ba. Ma'ana yanda aka zo da falalolinta da yanda aka zo da matsayinta da menene, wannan ko shakka babu bid'a ne, dan bai zo daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Na'am.
Wanda manzon Allah ya ce da Allah ce ya yarda mu sallu alaihi wa sallimu taslima, ku yi masa salati. Wani salatin kuma ba manzon Allah sallallahu ake siffanta ba, shi kansa salatin ake siffanta, kamar Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatin tunajjina biha min jami'il ahwali wal afati. Wannan shi salatin ne ake wanda shi ne zai kuɓutar da mu daga tashin hankali, abubuwa na damuwa da abubuwa na faɗuwa. To ba in baka ɗauko asali ba, ka je kana wazifa, me yasa kake cewa astaghfirullah? Me yasa kake cewa la ilaha illallah? Me yasa kake salatin annabi? Ka ɗauko shi daga asali Qur'ani da sunna. Me yasa kake yi da asuba? Me yasa ake ce da la'asar? Ka ɗauko wa'annan lokutan a cikin Qur'ani da sunna. Me yasa ake zikirin juma'a sa'ar ƙarshe kafin faɗuwar rana ranar juma'a? Ka ɗauko shi daga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka gane? Ba wai ka je kawai ka ga ana yi kayi ba. To in ka je ka ga ana yi kawai, ka tashi ka ga ana wazifa, ana zikiri, ka je ka yi. Sai wata rana ka je ka wa'azin wani ya ce maka ai to wane ne ya ce ku yi, wane ne ya ce a yi da asuba, waye da la'asar? Bid'a ne.
Sai ka zo ka fara rikicin cewa wata ba wannan abubuwan da muke ba daidai ba ne. An gane? So haka shi yasa ake ɗauko ilimi daga tushensa.
Nan wajen Salamu alaikum.
Ka fahimci a ina aka ɗauko shi a cikin Qur'ani da sunnar Manzon
Wato a nan wajen A nan wajen kaga ya ce shi yasa ake so a ɗauko ilimi daga tushensa. To yanzu kaga ya kamata a ce Sarki Sunusi ka taimaka ka gaya wa mutane, ka gaya wa al'umma yadda kake wannan jawabi, ka gaya musu tushen Salatul Fati don mu ji kai daga bakinka ina za ka sata. Saboda na fahimci tushen nan na Salatul Fati, manya-manyan shehunan nan tsoron tushen suke ji. Ba kowa ne yake iya jurewa yake gaba gadi ya faɗi tushen Salatul Fati ba. To ka ce shi yasa ake so a ɗauko ilimi daga tushensa. To gaya mana tushen Salatul Fati, a ina aka ɗauko ta, menene falalarta, me aka faɗa a kanta, menene asalinta? Ya kamata ka fito ka gaya wa al'umma. Inda za ka gaya wa al'umma, to duk waɗannan abubuwan da kake faɗa duk za ka warware su, za ka so kama daga kansu. Amma ni abin da na fahimta, shi mai girma Halifa wato bai nuna sosai a cikin ɗariƙa ba sosai, saboda na ji wasu kilif-kilif nasa wanda ya nuna sosai ba zai wannan maganganun ba gaskiya a cikin ɗariƙa. To ina ganin a nan zan dakata. Za mu ɗan sa lambar waya, ina ganin ko za mu sa lambar waya in akwai wanda yake da wani ƙalubale to ya bugu.
Allah.
Wannan ka'ida ce, idan muka yi karatu za mu ɗan sa lambar waya. Amma dai wannan ɗan abin da nake so na haska, na san maluma za su biyo baya za su yi bayani wanda yake shafiyan wadihan. Ni yanzu ina kan hanya ne, shi yasa ma nace zan ɗan fitar da wannan saƙon, wa'annan nukudodin dai na ɗan tura su dan a san cewa ga dalilin da yasa. Babban nukudar shine zuwansa yana sa a mantar da mutane na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ka ga mutum ya iya shi bai iya na manzan Allah ba, kamar yadda yanzu mun gani a zahiri. Halifa yana so ya kawo na manzan Allah farkon yadda manzan Allah ma ya koyar, bai iya zabɗinsa ba. To kaga wannan shine illa ta farko. Sannan illa ta biyu wanda kuma halifan bai hau kanta ba shine yanda aka cika shi da falaloli da baye-baye, wanda ake ganin idan ma baka yadda da wannan baye-bayen ba da wannan falalolin ba, to ba za ka samu ladan da ake faɗa nata ba. Illa ta uku, yayin da ka yadda da su, to dole sai ka dawo ka yadda da cewa salatin ya fi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya al'ummarsa. Allah ya samu dace.
Ta WhatsApp.
Za a kirawo ta WhatsApp 070, ga ta nan ma akan screen ko 070 68 68, sannan me?
98 88.
98 88. Wanda yake da wani ɗan bayani sai ɗan bugo mu ji, ko tambaya ko tsokaci. WhatsApp ɗin a kunne ne? Masha Allah. Duk da dai lokacin namu a taƙaice yake. Allah ya sa mu dace. Amma dai Halifa, ai ya kamata da zuwa aka yi aka buɗe aka ɗauko mana yanda Salatul Fati take da yanda ta zo da falalolinta da komai. Karatun da ya kamata ka yi kenan. Ba kai gefe kawai ka faɗi ka ce ai ita ai kai muƙaranarta da salatin annabi ba. Eh, ba muƙararta za ka yi da salatin annabi dan ko Sharif Saleh abin da ya faɗa a kanta cewa yi irin su ɗaya da ta Sayyidina Ali. Eh, haka ya faɗa. Amma bai ma haɗa ta da cewa ta yi iri ɗaya da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Ai idan kun ce ta yi iri ɗaya da ta manzon Allah, ai ku kuna ganin ma ita ta fi ta manzon Allah ɗin. Ta fi ta manzon Allah ɗin ma daraja. Wannan shine, Allah ya sa mu dace.
Dai ba da haƙƙi na kira ga wanda yake da magana a kai, dan ka'ida ne Ahlus sunna idan suka yi karatu, idan kana da wani ta cewa a kai, to sai mu baka dama kai kira. Idan gyara ne ka yi gyara, idan kuma ƙarin bayani ne ka yi ƙarin bayani, idan abin da aka faɗa ba daidai ba ne sai ka kawo mana. Allah ya sa mu dace. Kuma Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ya ba mu ikon binta, ya kuma nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata.
Amin. To ni sai Allah ya kai mu da daddare, ni zan zo na ɗan haska.
To malam Kano, eh, kai za ka haska bizzab.
Ni sai Allah ya kai mu da daddare zan zo na haska. Insha Allah. Allah ya kai mu. Zan zo za ku ga za a hasko littafi.
To yanzu kaga wanda eh sai an nuna eh.
Sai an hasko littafi an nuna. Wato yadda ni na fahimta fa, wato Malam Sunusi, Allah ya saka ma da alkhairi, Allah kuma ya sa ka gane ka ban musu ɗariƙar su. Wato yanda ni na gane malam ko,
Sun ba shi shugabanci kuma ya ba musu ɗariƙan nan.
to kuma gaskiya ne fa, amma malam yanda ni na gane nake fahimtar sa, wato bai san abin da ke cikin ɗariƙar ba.
Ai ya riga ya shiga wuya. A bai sani ba, wallahi bai sani.
Yanda nake fahimtar sa bai sani ba.
Dan dai maudu'in ba akwai abubuwa da ya faɗa da yawa wanda inda ya san abin da yake cikin ɗariƙa ba zai ma faɗi.
Ni kawai abin da nake shi yana ganin ai ba wani abu ba ne, abu ne na kaza na istighfari, abu ne na kaza.
Na
A cewa aka yi sharaɗin ma ka samu wannan falalan na salatul fati sai ka yarda daga zancen Allah yake. Wallahi zan nuna wajen. Kila in muka haska masa ya gani a cikin littafin nasu, kila ina ganin ya fahimta.
zai fahimta.
Wallahi cewa suka yi sai ka yarda. Man lam ya'taqid annaha min kalamillahi la yasihhu lahu as-sawab al-madhkur fiha.
Haka suka faɗa wannan.
Haka aka faɗi. Sai ka in baka yarda daga zancen Allah take ba. Shi yasa to da na ji shi mai girma shugaban ɗariƙar Tijjaniya yana haɗa ta da na manzan Allah ma. Ai shi na Allah ne ai.
Kai,
Salatul Ibrahimi, salatul Fati ai na Allah ne. Malam Sunusi, salatul Fati ai na Allah ne, ba a haɗa shi da na manzan Allah ai. Shi ai na Allah ne, sai ma ka yadda daga zancen Allah yake.
Wato ni babban illar da na hango a ciki duk gaba ɗaya.
Na'am.
Babban illar wato sai gashi shi ya faɗa kan illar.
Oke, wai ya ce Allahumma salli ala sayyidina, wai haka manzan Allah ya ce.
Wallahi ya kasa na manzan Allah.
Eh, to ka san ko da yake
Shi ne babban illar.
abin da yake faruwa tun da dai kana ji illar da ya shiga da a ce akwai shubaha, amma kuma ba zai iya kare kansa ba a shubaha.
Shi ne abin eh.
Ka san ai sukan ce ai cewa tunda manzon Allah ya ce Allahumma salli ala Muhammad, to kai ai in ka zo kakka ce Allahumma salli ala Muhammad, to amma kana ji ya ce kamar yanda manzon Allah ya faɗi cikin hadisi.
Kai, yi mana haka ya faɗa.
To kaga mabni na alal hikayati ne, zai hakaito lafazan bi lafazin.
Ya kamata ka wato duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a gani, ba a gani.
To shi kuma ba a ƙari. Ko da kana da ra'ayi zaka sa sayyidina din ma, amma kaka zo babu ruwaya.
Wannan kalimat din ta to wannan kalimat.
Eh, ko da ma zaka ƙara sayyidina din. To kada ka ce kamar yanda manzon Allah ya faɗi, tunda shi manzon Allah bai ce sayyidina ba, kuma sayyidina din ne fa. Ka san nan gabar yana da kyau.
A sayyidina ne sayyidina.
Yan ɗariƙa ba su da adalci. Kaga taswidi na manzon Allah cikin salati wanda Hanafiya ne suka tafi ba a yi. Haka Alhafiz Ibn Hajar shi ma ya ce a'a, a bashi yanda manzon Allah ya yi. Ya ce saboda me? Abu sunna ta manzon Allah, aiwa manzon Allah biyayya, amma manzon Allah sayyiduna ne. Ta nan ne wannan yayi wa Nasiruddin Albani ƙarya, Abubakar Maɗatai, wai ya ce wai bai yadda manzon Allah sayyiduna ba ne. Kuma fa naƙalin Magana yayi ta Ibn Hajar. Kuma shi ma Ibn Hajar ɗin ƙarya yayi masa. Shi bai ce bai yadda manzon Allah ba sayyidina ba ne, shi bai ce bai yadda ba, ƙarya ne. Shi ma yana batu ne cikin salati, in ka zo za ka yi salati, salatul Ibrahimiyya. Za ka ce sayyidina ko ba za ka sa sayyidina ba? Nan ya ce manzon Allah bai sa ba. Amma ka san wani abu, sai gashi Albani ya fito da zancen ƙarara. Ya ƙaryata irin su Abubakar Maɗatai. Ya ce wallazi na ataqiduhu wa nadinullaha ta'ala bihi.
Wa nadinullaha ta'ala bi.
Ya ce anna sayyidana Muhammadan. Ya ce sayyiduna.
Allah haka ya faɗa.
Ya ce kai, ya ce bal huwa sayyidu kulli adamiyin sha'a am aba. Wallahi abin da ya ce kenan. Ya janyo hadisi ana sayyidu waladi adama. Ina ganin malam har yanzu ba wanda ya kira ni, sai da daddare za mu haɗu insha Allah.
To ba matsala insha Allah yan uwa, ku tara za ku ji jawabi. Ni dama dan tsokaci nake so na dan fitar da wannan sako dan kaɗan. Wannan wajen nake so, wannan nukudar da na faɗa ta farko ita kaɗai nake so dama na faɗa dan na mika saƙon, saboda abin da ya sa ya kamata idan mutum zai zo ya faɗi wani abu, ya kamata ya ɗauko abin daga tushe, tun daga shi da bakinsa ya faɗa, ya ce duk wani abu da za ka faɗa ka ɗauko shi daga tushe. To a nan dai abin da muke bawa Sarki Sunusa Halifa na gaba ɗaya na Tijjaniya, ya kamata idan zai zo ya bayani akan Salatul Fati, dan Allah ya ɗauko ta daga tushe.
Abin da Shehu Tijjani ya faɗi.
Daga tushe. Eh, idan ya ɗauko ta daga tushe, ga abin da aka faɗa, ga asalinta, ga kaza ɗinta, to sai ka zo ka yi wannan bayanin. Amma in baka ɗauko ta daga tushe ba, mu kuma mun san tushenta. Kun bari littattafan nan sun zo hannunmu, mun san tushen nan, kuma baka ɗauko ta daga tushe ba, wannan bayanin da kai ai ba zai wadatar ba.
Gaskiya ne.
Ba zai wadatar ba. Mu yanzu in muka zo sai mun gaya maka ita daga tushenta, amma kai idan ka faɗa, wala Allah mu ji kai mauƙifinka, ka yadda daga tushenta ko baka yadda ba. Saboda a yanzu a haka akwai waɗanda ba su yadda daga wannan tushen ba. Dan kaga Sheikh Sharif Saleh bai yadda daga wannan tushen ba. Bai yadda ba.
Eh, shi
Amma kuma Shehu Ibrahim a cikin Kashiful Ilbas ya yadda da tushen.
ya yadda. Ya yadda.
Saboda duk ya kawo ta, ya kawo tushen, ya kawo falalolin, amma shi Sharif Saleh bai yadda ba. Abin da ya ban mamaki kenan da na karanta littafin Sharif Sale, shi bai yadda ba.
Shi Sharif Saleh ka san da yake yana ƙasa Hausa kuma ya san yanzu ana yin magana ne da masu ido.
Na. Wala ai shi ba aka ce ya kare shi.
To ya za yi? To ai san ba zai karu ba.
Ya kare.
Ai ai sanin ba zai karin ba ne, shi yasa sai ya canja tushen, sai ya ce wai daga Sayyidina Ali take.
To gashi yana ma saba masa.
Kai. To amma malam ni na ce wannan cewa asalinta ta Sayyidina Ali ce.
Ka gani? Ka gani wallahi. To yanzu malam dan Allah, yanzu a haka yanzu wanne za mu ɗauka?
Shehu Tijjani mana gami ɗariƙa yana magana malam, ka ɗau maganan muridi?
A'a, ai wataƙila abin da ya sa a tsaya ka ji abin da ya sa mi musu adalci, tsaya ka ji mi musu adalci.
A shi ma ai muridi ne. Eh.
Adalcin da ya kamata mu yi.
Eh.
Sun ce an yi tushe a cikin Jawahirul Ma'ani. Ma'ana an sa wasu abubuwa da babu su a ciki. Musallama tasliman jadaliya. Shehu Ibrahim sai ya zo ya samu Jawahirul Ma'ani ɗin nan. Ya kamata Shehu Ibrahim ya gane tushen da aka yi ko? To amma shi ma bai gano wannan zannan falalar Salatul Fati ɗin nan da asalinta da komai, bai gano tushe ba ce, sai ya daɗa rubuta a cikin littattafansa.
To
Ka gane bayanin?
gaskiya ne, shi ma bai hango daga Sayyidina Ali take ba.
Ko shi ma na ko shi ma nasa an masa tushe.
To wannan abin amma malam ni abin da na ce ko banda Sheikh Sharif Saleh duk duniyar ɗariƙa shi ma ba a littafi ya faɗi ba.
Shi ne abin nan ɗin. To eh.
Voice ne ya faɗi, bidiyo ne. Da Allah waye ya ce asalinta daga Sayyidina Ali take? Ai an yi Shehu ne a baya.
Malam tambaya aka yi masa, ai ya rasa yadda zai da tambayar ne, gare ya ba da amsar ce da zai abin nan.
A to akar makallahu. Haba akar makalla. Sannan malam fa ka duba ka gani kalmar da take Saboda ita ne suka ce tafi kowane salati, babu ita a Allahumma dayyal madawati ba.
Tambaya aka yi masa. Babu ita, babu.
To kaga kuma yaya za a ringa mana yawo da hankali?
Kuma a ka'ida na ikhtisar malam, ko in dai zaka aka baka littafi aka ce kai ikhtisar, baka isa ka kawo wata kalma da babu ita a asali ba.
Ai akwai main point, akwai keys. Eh, dole sai ka kawo keywords, dole sai sun fito ciki, don su ne za su ba da saƙon in kai summarize ɗin abu.
Eh, in dai zaka yi summarizing
Akwai keywords, dole sai sun fito.
dole sai sun fito.
Amma kawai ka zo ka ce Allah ya sa mu dace, Allah ya shiryar da ku. Amma malam fa akwai ƙanshin sun yi da wajewa fa, saboda na ji kaji sun ce ai a daina zuwa ana zage-zage. Daman mu ba ma zage-zage.
A zagi kuma malam.
A'a, na ji ai ka san akwai wani labari da nake ji cewa sun yi da wajewa.
Okay,
Eh, shi zai je yi wa wayancan magana, mu ma za a zo a yi mana magana.
ya sai yanzu mu abin da muke yawa za a yi. To malam, ni abin da nake faɗa a nan wajen, dan Allah,
Eh, to ai mu ba ma zage-zage, mu wa zai zo yi mana magana mu? Ai mu ba mai mana magana saboda dama ba ma zagi.
eh, ai malam, abin da muke so wallahi, in dai ma'araka za a fito ta ilimi, dan Allah mu takaita a ma'araka ta ilimi kawai.
Eh, eh,
Duk abin da za a kawo a buɗe littafi a kawo. Yanzu kaga abubuwan da shi ya kawo yanzu duk ba duk kawai faɗan su yayi.
eh.
Amma da buɗe littafi yayi, ya faɗi asalin jawahirin, ya faɗi asalin salatul fati ɗin nan, ya faɗi falalolinta, ya faɗi komai, to kaga sai a yi munakasha ilmiya, sai a tattaunawa ta ilimi.
Da mun fi ganewa. Mm, mm.
Amma in ka zo kawai ka zauna ka faɗi abin da yake so, to wani ma zai zo ya zauna ya faɗi abin da yake so. Wallahi mu takaita a kawai abubuwa na littafi, a buɗe littafi kawai yafi.
Gaskiya ne, gaskiya ne ya gaskiya ne.
To wannan abun kaga sarki, in ya zama na shi halifa yana buɗewa, kaga su ma wa'annan masu zage-zagen za su yi koyi da shi,
Mm. Eh, gaskiya ne.
sai su yi koyi da shi tunda kana so a daina waɗannan.
Tunda ai malam rashin buɗe littafin ne ai yake janyo zagi.
Wala shi ne.
Tunda in ka zo ka faɗi kana tunani ka faɗi kaza, ka faɗi kaza, to in nakan suka ƙare, idea ta ƙare, eh, to sai ka fara zage-zage.
Sai ka sai ka fara zage-zage.
Amma inda za ka karanto na cikin littafi, kaga ka rage wa kanka hanya, sharhi kawai za ka yi, za ka yawwa.
Sharhi kawai za ka yi, sharhi za ka yi.
To amma yanzu kaga ba sharhi.
In wani ya zo za ka ce gashi a littafi, shi kenan.
Yawwa, yawwa, shine ai.
Karkari kawai mu yi inkari mu ce to shi littafin da ina aka samo sanadi kaza, wanda da ya ce kaza kaza ina ne kaza.
Eh, amma malam, eh, ba na ji an ce ana neman ku zawai a zo a zauna da ku saboda ai da wajewa.
Waje wata wajewa. Karwakallahu akan sunna malam, mu dai mu fa mun fito akan sunna malam.
An karɓi kallawa fa an ce fa za a yi da wajewa da ku.
Ta ai sunna ba ta kowa bace ba, ta manzon Allah ce.
Su za su je can su tsawatarwa da masu zage-zage.
To ta waye sunna?
Kuma nan a zo a tsawatar muku.
Malam, ta waye sunna?
Eh, to malam ai ku ba kwa zage-zage, illa kenan.
Ai shine ba ma zage zage, ta waye kuma sunna?
Ku ai sai dai a jinjina muku ai. Allah sai dai a jinjina muku.
Ai mu yanzu mu faɗa muke da masu zage zage.
Kawai duba fa nan kaga yanda.
Duk wanda zai zage zage ko a ina yake, wallahi ba masu.
A wallahi malam gaskiya ne.
Kuma ko a yaran mu ne aka samu wani yana zage zage, faɗa muke masa malam.
Sheikh Allah ya gafarta wa
Kirawo shi mu ce dina kada ka ƙara kaza da kaza.
Allah ya gafarta wa Abu Nabil ba da ban ya rasu ba. Kuma Allah ya masa jagora.
Bari Abu na ba.
Eh, wato akwai wani target da na ga wa'insu ko peace da awa ne haka sun masa, na so na yi magana a kai. Eh, wato su suke su rufe masa baki, sai suka bullo masa ta sharri, kawai shiru na yi.
Eh,
To sai na tuno na taɓa kiransa kuma ya faɗi a live.
na.
Ya faɗi a live wallahi. Da na ga yanda yake biye musu in sun yi zagi, shi ma sai ya zo ya rama. Kaga wanda ya rama shi ba abin zargi ba ne.
Eh,
Wanda ya rama albadi azlam.
gaskiya ne, gaskiya ne.
Kai idan ka rama to umarni ka bi, amma sai dai kash wala in sabartum ya kamata ka zaɓa, musamman kai da kake yin da'awa. Wala malam da kansa yake cewa, ya ce ina jin sa, ya ce Alkanawi shi ya kira ni ya ce na daina zagi. Kuma malam kai ma ka sha kiransa.
Na sha kiransa, na sha kiransa.
To shi yasa mu ba ma so a ringa
Ka koma zuwa ga Allah ba zai kare.
Wala malam Mu idan ana zagi, wallahi an